Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina. Na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hajja ta yi wani murmushi ta ce, wai da gaske shi ne ko ka gaya min yanzun da ba na gida fa. Na san matata ba inda take zuwa, shi yasa nake zuwa a duk lokacin da na ga dama. Don na yarda da ita ba ta zuwa yawo. Ya faɗa yana murmushi. Riga da siket ɗin atamfa ta saka eight pieces da fitted, ya mata kyau sosai, ankonsu ne da Kamila da suka yi last. Ta tsantsara ɗauri ta yi light make-up ta fita. Habib yana zaune a waje ya zabga uban tagumi yana tunanin abin yi. Ga shi time ɗin da suka yi da Queen sai ƙaratowa yake yi ba tare da ya aiwatar da abin da ya kawo shi ko ɗaya ba. Yanzu jiran dawowar baban shi yake don ya kira shi ya gaya mishi. Hajja ta fito sai ƙamshin designer turare take, ƙamshin ne ya ja hankalin Habib har ya kai kallon shi wajen. Yana ganin ta ya miƙe, jikin shi na rawa ya nufo ta kamar zai rungume ta. Ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta raɓe shi ta wuce wajen Muhammad. Yana jingine a jikin pole. Ya haɗe hannun shi yana kallon ta yana murmushi. Habib ya kai kallon shi inda ta nufa kuma idonta ke wajen tun fitowar shi. Yana ido biyu da Ahmad duk wani kuzarin shi ya ɗauke. Ya zaro ido waje cikin faɗuwar gaba. Allah ya sa ba wannan ba ne Muhammad ɗin Hajju. Don in shi ne na san Hajjo ta fi ƙarfina. Ya faɗa a zuciyar shi hankali a tashe. Tana zuwa wajen shi ta yi fari da ido tare da rausayawa. Ahmad ya gyara zama ya ce, tun fitowarki na kasa ƙifta idona. Don ba na son ɗauke ido ma a kanki ko na saƙon ɗaya ne. My angel, sai ƙara kyau kike yi kamar in sace ki in gudu da ke. Ta yi murmushi dimple ɗinta ya lotsa ta ce, ka sace ni kawai. Sai ka ce wa Abba ka kasa haƙurin jira ne shi ya sa. Ahmad ya ce, ni fa gaskiya lokacin da aka ɗiba ya min yawa, ga shi sometime ya ƙi gudu. Da ina wajen da aka saka lokaci rufe ido zan yi in ce gaskiya ya yi yawa sai dai a rage. Dan na fi Imran matsuwa shi ya sa ya amince da wannan lokacin. Hajja ta kasa rufe baki sai extra murmushi take don ta ɓata wa Habib rai duk da tana fitowa da ta gan shi gabanta ya fara bugawa. Take tsoron. Take tsohon love ya motsa sai dai ya zama dole ta yakice shi a ranta baki ɗaya. Habib yana zaune ya zuba musu ido zuciyar shi na tafasa don tsananin kishi. Ya ga abin nasu ba na ƙara ba ne, ga wani fara'ar da Hajja ke yi. Ta zage sai zuba hira take wanda ko da shi ba ta sakewa har hakan. Idon shi ya kaɗa ya yi ja bai san lokacin da ya miƙe ya nufe su ba. Hajja ta ga ya nufo inda suke sai ta ce son da nake maka ya wuce misali, ban taɓa yi wa kowa irin shi ba. Kuma babu wanda zan wa, ni kaina na matsu a yi auren nan in gan ni ga ni ga ka. Ahmad daga maganar ta ya gama bashi mamaki kasa cewa komai ya yi. Yana ɗaga kai ya ga Habib tsaye a gaban shi sai kumbura yake kamar zai kai duka. Habib ya ce, Malam, baka san tana da miji ba ne? Ahmad ya ce, ikon Allah. Hajja tana da wani miji kuma bayan ni? Ai ni ne nan mijinta. Habib ya ce yaudarar ka take domin kuwa ni ne nan mijinta da aka ɗaura mana aure da ita. Mun samu ɗan saɓani ne yanzu kuma na zo don in ɗauki matata. Ahmad ya ƙare wa Habib kallo sama da ƙasa, gaskiya bai ga wani makusa a wajen Habib ba. Illar ɗaya ne ya yi wa Hajja ƙarami. Hajja irin matan nan ne dirarru a tsaye suke ga tsayi ga jiki. Habib kuma ƙaramin jiki gare shi. Ahmad ya ce I can see dama kai ne Habib. Ka cancanci in gode maka da har ka bar min Hajara. Allah ya saka maka da alkhairi. Don kuwa ni ka taimaka. Ka sani Hajara ta kuɓuce maka har abada. Don ba yanda zan yi da wayona da hankalina in bari mace kamar Hajara in yi wasa da ita har in sake. Kai ma rashin rabo ne. For your information na biya sadakin aurenmu very soon. Za mu gayyace ka domin za mu zama mata da miji. Zancen matarka ce, don Allah ka daina wannan mafarkin because ba na son wasa. Hajara ta zama tawa, Hajara kuma mai tsada ce. Duk wani annurin fuskar shi ya ɓace sai ka ce ba shi ne yake yin murmushi ba. Hajara ta sake da shi har take mishi kalaman soyayyan da ba ta taɓa mishi ba. Ya ce baby zo mu bar wajen nan.
Ba musu ta rufa mishi baya. Habib takaici ya gama kama shi, ji yake yi kamar ya mutu kawai ya huta. Abin ya mishi yawa. Ya ga Hajjo tare da wanda ya fi shi komai da komai. Kuma yanzu a ce har Hajjo za ta iya auren wani ba shi ba. Bin bayansu da kallo har suka ɓace mishi ya shiga gida speechless. Habib na zaune a gaban baban shi da ya squeezing ya dawo don ya ji Habib yana gida. Habib ya ce, "Abba, gaskiya matata nake so a taimaka a dawo min da ita. Wallahi ina son ta." Baban shi ya ce, "Habibu, in har ka san kana son ta, me yasa ka tafi ka bar ta har wannan lokacin mai yawa? Ai ka yi latti, don kuwa an kawo sadakinta har an saka rana. Sai ka ɗauki ƙaddara, Allah ya zaɓa maka wacce ta fi alheri kai ma." Habib ya tankwashe ƙafa ya ce, "Abba, don Allah ka wa babanta magana, ƙila ya amince. Ina ganin kamar a rashina ne za ta auri wancan. Don na san Hajara tana so na. Har yanzu kawai fushi take da ni." Baban shi ya ce, "Gaskiya ban san da wane ido zan kalli Malam Kabiru in ce a fasa auren da aka gama magana a kai ba. In har ka san kana son ta, me yasa da ka sake ta baka tsaya ba? Ka san da tuni na sa komai ya daidaita, kawai sai ka kama hanya kai tafiyarka. Rana tsaka ka dawo akan kana son ta dawo? Ka sani ka saki Hajara kuma ta saku. In za ka yi haƙuri ka yi, uwarka ce ta janyo maka, da yanzu kana tare da matarka. Ga shi nan ta kusa gama makaranta ta zama cikakkiyar likita mai zaman kanta. Ka ga da ko baka amfana da ita ba, 'ya'yan da za ku haifa za su amfana." Habib ya juyin duniya akan mahaifin shi ya samu baban Hajjo. Ya ƙi, ƙarshe ma fita ya yi ya ba su waje. Huwaila ta ce, "Habibu, ka yi haƙuri, insha Allahu zan san yadda zan yi Hajara ta dawo gare ka. Yanzu tashi mu je wajen Kulun da Malam Kabiru, na san yana nan shi ma." Kamar ba zai tashi ba can ya ce bari dai ya gwada, a rashin tayi akan bar arha. Ya miƙe suka shiga ɗakin sa Hajjo da sallama. Kulu tana zaune a ƙasa, Malam Kabiru na sama, suna kallon Aisha a labaran ƙarfe 9. Suka nemi waje suka zauna, su ma suka fara kallon labaran. Don Huwaila ta san cewa in Kulu na kallon labaran Aisha, ko gaisuwa ba ta son amsawa, don hankalinta gabaki ɗaya take mayarwa TV. Bayan an gama labaran Huwaila ta gaishe su, haka Habib. Kafin suka yi shiru kuma Kulu ta fita harkarsu kamar babu mutane a gidan. Hajjo ta shigo riƙe da buta ta ajiye a gefe kafin ta nemi waje ta zauna. Yadda ta yi kamar bata san da mutane a ɗakin ba. Can Huwaila ta ce, "Malam, dama mun zo neman yafiya ne akan abin da ya faru tsakanin Habibu da Hajara." Malam Kabiru ya ce, "To yau kuma har da ke a neman yafiya? In ce ke ce ba kya so tun farko, shi yasa kika raba auren." Huwaila ta sunkuyar da kai ta ce, "A yi haƙuri Malam, na yi kuskure, ba zan sake ba." "Ki ma sake mana in har kin ga Hajarar," cewar Kulu da ta haɗa su tana musu kallon banza. Huwaila ta ce, "Malam, don Allah a taimaka a mayar wa Habibu matar shi. Don na san Hajjo tana son shi sosai, kuma a rashin shi ne za ta auri wani." Hajjo ta ɗago kai za ta yi magana suka haɗa ido da Habib, ta kasa cewa komai, ta mayar da kanta ƙasa. Kulu ta ce, "A'a, ƙarya kike yi Huwaila. Don ba abin da Hajjo za ta yi da Habib, zancen tana son shi ma ki janye. Don tana son mijinta da za ta aura. Ba abin da za ta yi da Habib, don haka ku tashi ku fice min a ɗaki. Kar wanda ya kuma shigo min a cikin. Kan wanda ya kuma shigo min a cikin ku." Habib ya ce, "Umma, don Allah ki yi haƙuri, ki tausaya min, ina son Hajara sosai." Malam Kabiru da ya tsaya musu kallon ƙurilla ya ce, "Ashe, wato kana son Hajara?" Malam Kabiru ya tsaya musu kallon ƙurilla ya ce, "Ashe, wato kana son Hajara ka sake ta, ka bar gari, sai yanzu da ta maka daɗi za ka dawo da sunan a dawo maka da ita, sai ka ce wacce ta rasa manema. Tashi ku fice min a ɗakina, ga alamun ba ku da kunya, ba ku san mutunci ba." Magiya suka fara mishi, ba alamar za su tashi. Miƙewa Malam Kabiru ya shige ɗaki kamar zai yi wani abin. Can ya fito da adda sabo dal ya kansu da shi, tuni suka ara a nakare, kowa ta kanshi yake. Har suna bangajewa a bakin ƙofa. Suna fita ya rufa musu baya har bakin ƙofar su. Sai da ya tabbatar sun shige ya juyo don komawa ɗaki, ya kicibis da baban Habib da ke tsaye yana kallon su tun fitowarsu. Ko kallon arziki bai ƙara mishi ba, ya shige ɗaki da addar shi. Biki ya rage saura kwana 10, shirye-shirye suke sosai. Aisha ta so zuwa amma an ba ta haƙuri a wajen aiki. An ce ta bari biki ya rage saura kwana 5 saboda matsalar wanda zai dinga yi. Imran hakan ya mishi daɗi sosai don baya son abin da zai raba shi da Aisha na minti guda.
Hajjo ta zage sai shirye-shirye suke, bikin Hajjo ya ɗauke mata hankali da bikin mijinta. Ko ta kan bikin ba ta yi, shi kuma Ahmad yana ƙoƙarin kyautata mata. Yana nuna mata irin so da mutuntawa da ke tsakaninsu. Ita kuma ganin hakan sai ta saka wa kanta auren shi muƙaddari ne, don haka ta karɓa da hannu bibbiyu. Bikin ƙawarta ne kawai a gabanta, ba ta da wani buri kamar bikin, sai kuma haihuwarta. Kuɗi mai yawa ta tura wa Hajiyar Romansiya, aka haɗo wa Hajjo da Aisha kayan gyara masu shegen kyau. Ta dage sai ta gyara Hajjo ciki da bai, tun bikin na saura sati 3 ta dage wa Hajjo. Sai da sai ta sha. Ta saka wa Aisha nata a mota aka kai mata Kaduna. Hajjo ta sha gyara ta yi tsundum ita kaɗai. Kamila ce a zaune a uwar ɗakin Kulu, ta saka Hajjo a gaba kan sai ta ci kazar da ya sha haɗi da maganin Hajiyar Romansiya. Hajjo ta ce, haba ƙawata, wai sau nawa kike son in ci kazar nan ne? Wannan fa shi ne na uku, gaskiya na gaji, ya isa haka nan. Ga shi kin sa kullum sai na yi mafarki. Kamila ta ce, alhamdulillah true friend, haka nake son ji dama. Ki ce yanzu kina ready. Hirar aure suka dinga yi, Kamila na ba ta wasu satar amsa inda za ta mallaki miji a hannu. Ta ce, duk da na san cewa yawanci shawarwarinki nake amfani da shi. Amma ni ina da experience, don Allah ki yi haƙuri ki ƙwace mijin nan a wajen kishiyarki. Styles kala-kala ki dinga mishi. Girkin nan, tsafta, kissa da kisisina, please my friend. Ki nuna mishi kina da ilimin boko da Arabic. Ƙila ma kishiyar taki daƙiƙiya ce, ba wani mai ilimi ba ce. Hajjo ta ce, anya kuwa Muhammad zai auri mara ilimi, ƙila ma ta fi ni ilimi. Kamila ta ce, ba na tunanin haka gaskiya, an gaya miki medical doctor wasa ne, tashi mu shiga gidan Maman Faisal, daga nan sai mu wuce. Sun fito daga zauren gidan kenan Habib ya miƙe daga inda yake zaune, tun safe yana jiran fitowar Hajjo. Ya ayyana wa kanshi yau za a yi duk wacce za a yi, dole Hajjo ta saurare shi. Gabansu ya sha ya tsaya ƙerere, kallon juna suka yi, Hajjo ta mayar da kallon ta gare shi. Ta ce, Malam, za mu wuce, yau ba inda za ki je sai kin saurare ni. Ina buƙatar lokacinki, kin ƙi ki saurare ni. Hajjo ta ce, to sauraron naka ya zama dole ne? Ban da niyya kuma baka isa ka sa in saurare ka ba. Ka ba mu hanya mu wuce. Ranta a ɓace ya ce, wallahi wallahi ba zan ƙyale ki ba sai kin saurare ni. Ya kuma yin fankama a hanyar nasu. Kamila ta ce, true friend, ki saurare shi kin ji? Please, ƙila akwai muhimmin maganar da yake son ku yi ne. Hajjo ta ce, ka ci albarkacin mai albarka, ina sauraron ka. Na baka minti 5. Maganar ya yi wa Habib ciwo sosai, sai dai ba yanda ya iya, dole ya haɗiye. Ya ce, me kike nufi da ni Hajjo? Yanzu za ki iya auren wani namijin ba ni ba? Ni ne fa Habibinki, masoyinki na gaskiya wanda kika fara so. Na san ba son shi kike yi ba, ni ne masoyinki na gaskiya. Za ki aure shi ne a rashina, ga ni na dawo. Na zo in baki duk wani farin cikin da kike buƙata. Kallon banza ta mishi ta ce, ji mana malam, ka daina cewa zan yi aure don rashin ka. Ina mugun son mijina kuma shi zan aura, so please ka fita harkata. Saura kwanaki kaɗan bikinmu, ko gaisuwa ban yarda ka min ba. Habib ya ce, Hajara, ni kike so ki ce kina fushi da ni shi yasa kika kasa bari so na ya yi tasiri a zuciyarki. Ki yi haƙuri ki ban last chance, na miki alƙawarin baki farin cikin da baki yi tsammani ba. Hajara, ban tafi na bar ki da gangan ba. Duk zaman da na yi babu ke cikin ƙunci da baƙin ciki na yi shi. Please Hajjona, give me last chance. Jikin Hajjo ya yi sanyi, ji ta yi kamar ta rungume shi. Tsohon soyayya ya motsa. Ganin haka Kamila ta ce, Habib please ka ɗauki kaddara don aurenta ya zo. Ka je can ka nemi naka matar please. Let her ba. Kar ka sake ba ta false hope kamar yadda ka yi mata da farko. In har da gaske kana son ta, ka yi mata fatan alheri tunda da bakinta ta ce maka ba ta son ka. Habib ya ce, wallahi Kamila, Hajara tana so na, faɗa kawai take yi. In kuma ba ta so na ta kalli tsakiyar idona ta ce min ba ta so na. Hajjo da kanta ke ƙasa gabanta sai faɗuwa yake, ta kasa ɗaga kai ta kalle shi. Kamila ta ce, baby, kin ji abin da ya ce fa. Har lokacin kanta yana ƙasa ta kasa kallon shi. Ya ce, kin gani? Na gaya miki tana so na. Ba son Muhammad take ba. Hajjo ta fara tunanin abin da ya faru a baya zuwa tafiyar da ya yi ya bar ta. A take ranta ya ƙara ɓaci, ta ɗaga kai ta kalli Habib cikin ido ta ce, Habib, ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka. Na so ka a baya, yanzu kam ba na son ka, ka fita a harkata. Sororo Habib ya yi cikin tsananin mamaki da tsoro. Hajjo ce ta kalli tsabar idon shi take karanta mishi cewa ba ta son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga maimaitawa. Yana jin zuciyar shi na tafarfasa kamar ana hura mishi wuta. Jinginawa ya yi da bango ya ji ƙafafun shi sun kasa ɗaukan shi, tuni ya sunkuya a wajen. Su kuma suka samu damar raɓewa suka wuce shi. Hajja ce ta yi hawaye ya cika mata ido sai waiwayen shi take. Kamila ta riƙo mata hannu alamar ƙarfafawa. Hajja ta ce, anya na kyauta wa Habib kuwa? Na san yana so na, ko zan saurare shi in ji uzurin shi ne. Ina son Habib, Kamila. Hawaye ya zaro mata ya zararo mata daga ido, ta saka yatsa ta yarfe shi. Wasu zafafan hawayen suka kuma biyo baya. Kamila ta ce, ƙawata, abin da kika yi ya yi daidai. Ina jiye miki tsoron auren Habib don uwarsa ba son ki take ba, ta riga ta nuna tun farko. Ko da daga baya ta nuna miki tana son ki, wallahi ƙarya take yi, za ta iya cutar da ke. Sannan ko kin aure shi ki sani igiya biyu ne a tsakaninku. Kin ga tun ba ku fara rayuwar aure ba, igiyar aurenku ya fara tsinkewa. Ki daure ki yakice wa kanki Habib, ki fuskanci sabuwar rayuwar da ke tunkarar ki. In har Habib yana miki son da kike tunani, me yasa ya tafi ya bar ki? Ai ya kamata ya zauna ku yi fighting battle ɗin tare har ku yi succeeding. Amma ya kama hanya ya tafi ya bar ki cikin damuwa, shi kuma kalli yadda ya yi kyau abin shi. Hajja ta ji wani ƙarfin gwiwa ya kama ta, ta ce, haka ne, na gode sosai ƙawata. Allah ya bar mu tare. Habib yana zaune a wajen da suka bar shi. Ya kalle su ya ga sun kusa ɓace mishi, na haka ya yi maza ya miƙe ya rufa musu baya da sauri. Yana tare da su ya cire lambar shi da ya rubuta a kan ko bai samu ganin ta ba zai bayar a kai mata. Ya miƙa mata ya ce, ga shi nan Hajara, ki neme ni ko da kin canza shawara. Zan tafi kuma ba zan dawo nan kusa ba sai na ji kiranki. Kar ki yi gaggawar yanke hukunci, ki nutsu ki yi tunani. Kafin ya kama hannunta ya miƙa mata lambar a cikin fefa ya koma gida. Hajja ta kalli fefar ta wurga shi cikin bolar da ke gefen hanyar da suke kafin ta kama hannun Kamila suka yi gaba. Habib yana zuwa gida ya tattara kayan shi da credential ɗin shi ya bar gida ba tare da ya yi wa Huwaila sallama ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.